A kun ji kiɗan Wide Blood, eh, Wide Blood Multimedia ta haɗu ta YouTube a yau ba a samu kamar ta ba. Kai! Eh, Wide Blood Media gaishe da ku, tashar zamani ta YouTube na watan bari. Masoyan Zainab mai agogo gaida ku.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, kuma barkanmu da safiyar Talata, da fatan mun waye gari lafiya. Alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ya sadar da mu da su, akasin haka kuma Allah ya kare mu. Abdulbasit, ga mu mun ƙara dawowa ta cikin shirin To da fatan za ku biyo mu kamar yadda aka saba domin jin yau wani labari ne muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci, ko kuma in ce wani labari ne Abdulbasit ya kawo mana a daidai wannan lokaci.
Allah ya dawo da mu Labarina. To, Anty Zee da masu kallon mu, farko dai in ce assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah a madadin masu sauraro.
Yawwa. To, yau muna ɗauke ne da labarin wata baiwa Allah mai suna Hajja Hauwa.
To, ai ina ga kafin mu kawo labarin Hajja Hauwa, sai mu karanto wasu daga cikin saƙonnin masu sauraron ko?
Wannan haka yake.
Wanda suka aiko mana akan labarin da ya gabata, shawarwarin da suka bayar ga wannan baiwar Allah kenan Mai samari guda uku.
Da haka yake.
To,
Mai samari da Abdul Suraj kuma Shu'aib.
da Suraj da kuma Da Shu'aib. To, mu fara karanta saƙonnin nasu ne kafin mu je ga labarin namu, ko kuwa a'a mu fara karanta labarin namu in yi so daga ƙarshe Eh, to ai tambayar ka ne.
saƙonnin sai ya biyo baya? To, eh, mu yi hakan. Tunda kin ga yau abin zai zo da wani Wannan haka yake.
Sabon salo ko? To shikenan, ba mu labarinmu na yau.
To, yau dai labarin da muke ɗauke da shi na wata ne mai suna Hajja Hauwa.
To, Hajja Hauwa. Hajiya ko Haja?
Hajja Hauwa.
To, Hajja Hauwa.
Kin san su 'yan Borno haka suke kiran yawanci gaskiya sunan nasu.
To.
Maimakon mu kin ga in a Hausa ne sai dai mu ce Hajja Hauwa ko Yawwa.
Hajja, Hajjaju ba? Haka ne.
Kuma ta ce ana kiranta, an fi saninta da Hawi.
To, ‘yar gayu kenan.
Kin ga 'yar gayu ce kenan ita ma irin mutanen ku ne.
Sunan 'yan zamani. Gaskiya ne. Mutanen ku dai.
To, ta ce tana da saurayi Safwan.
To.
Kuma sun ɗau lokaci suna soyayya da shi. Shi ma kuma ana masa laƙabi da Bana.
To.
Kin ga dai duk sunansu ne na can.
Eh, Bana dama sunansu ne, amma ni Hawi ɗin na ai ba sunansa ba ne.
Yawwa, na 'yan A ba sunansu bane, wannan suna ne na 'yar gayu.
Ina ma laifin ta ce irin su ya gana, ya Bello.
Sunan da yake dama nasun ai shine Hajja Hauwa ɗin.
Ok, eh, gaskiya ne.
Yawwa.
To, mu je zuwa.
Kuma sun daɗe suna soyayya da Safwan. Har ta ce Safwan yana da kishi.
To.
Amma kuma baya bata kulawa.
Sun yi aure ne?
Ba a kai ga aure ba ma. Amma dai baya bata kulawa, baya kiranta a waya, baya ba text.
Irin dai kulawar da ya kamata a ce saurayi yana ba budurwa kenan.
Kuma Yawwa, kuma yakan ɗau wata da watanni kafin ma ya waiwaye ta.
Ya zo ko ya kira ta.
Ya ma zo inda take. Waya kuwa sai su ɗau wata ba su yi ba.
Kuma wai soyayya ake yi.
A inda take. Kuma wai soyayya. Kuma in ya zo, to shine abin da gaskiya bata bayyana a labarin ba, amma dai ta ce in ya zo, kuma a hakan in ya zo sai ya ringa nuna mata ai yana masifar santa.
Garin su ɗaya? To.
Dalilin haka har iyaye ma sun shiga ciki.
Na'am.
Kuma idan ya kira ta a waya ya ji ta da wani, to fa a nan fa me zan ce, matsala ta afku.
Matsala. To.
Zai ta kiraye-kiraye, kuma a yadda na fahimta suna da relation a tsakani.
To fa.
Tunda kin ga idan ya kira ta a waya ya ji bai same ta ba ko tana waya, to zai kira a cikin 'yan uwanta ya ringa gaya musu gashi gashi, ita ma kuma daga baya in ya same ta ya kira ta.
To amma baya bata kulawa idan ya kira ta a waya. To ai kiran a wayan ma shi ma ai bada kulawa ne.
To ai ina gaya miki, ta ce idan har ya kira ta a waya, yakan ɗau lokaci kafin ya kira ta, aƙalla a samu kamar wata.
Yana kira amma akan daɗe.
Amma akan daɗe. Idan kuma ita ta neme shi ma, yawwa, ya ji ta akan layi tana waya da wani, ko da a ce ba da saurayi bane ba, to shi kawai kishi ya afku.
Sannan kuma idan aka samu akasi ya kira ya ji ta akan layi. Ko ma dai waye, to tunda baya kusa ai ba zai gane cewa da wa take waya ba.
To idan ya kira ta yakan yi irin wannan nuna fushinsa da waye, ita ma ya kira ta ya ringa faɗan maganganu.
To.
Kuma suna haka suna haka, ta nusashe shi.
Ya ƙi ji.
Yawwa, ya ƙi ji.
Har ta kai ga wani ya shigo mata rayuwa.
To.
Shi kuma mai suna Kabir.
To.
Shi kuma ta ce yana masifar santa. Kuma yana ƙaunarta, har ma ta kai ga yana bata kulawa fiye da wadda bata dai samu a ɓangaren shi Safwan. Eh. Dan ta ce akalla yakan kira ta sau 5 a rana. Kin ga tun a nan ya riga ya gama.
Late comer fa zai zo ya wancan
ya siye mata zuciya. Har ta ce ita gashi yanzu ta ma fara Safwan.
son sa?
Awo, shi Kabir.
To fa.
Kuma shi ma Safwan ɗin tana son shi. Kuma har ta kai ga ta rasa cewa wanne za ta ɗauka a tsakani.
Yanzu dai shawarar da take nema
shawarar da take nema, shin ɗauka ko kuma Safwan?
Kabir za ta
Kuma shin iyayenta za ta tunkara da maganar tunda kin ga iyaye sun shigo ciki, ko kuma Kabir ɗin shi, awo, shi Safwan za ta je ta samu ta ce ita ta janye?
Cakwakiya ɗin fa kenan.
To kin ji dai ita.
Shi dai a yadda na fahimta, Safwan yana son Hawi.
Eh, yana son ta.
Sannan baya bata kulawar da ya kamata a ce saurayi yana ba budurwa. Idan ma yana bata, kila ita Hawi bata gamsu da wannan kulawar
ba. Ai ta ce in ta kira shi ma a waya sai ya ringa nuna mata ai shi yana da ba shi da lokaci, aiki ya mai yawa, don haka ba zai samu su
Saboda haka ana cikin wannan abun sai kuma Kabiru Ya zo ya danno.
shi kuma ya shigo. Kin san kuma dama fa mutane fa sun ce late comer ya fi
To ai shi da dama kana fara baka ji na yi maganar late comer ba.
Gaskiya. Sun
Shi kuma wato a yadda na fahimta, shi kuma Kabir irin samarin nan ne masu bawa 'yan mata kulawa.
Akwai bada kulawa.
Saboda ka ce sai ya kira su 5 a rana.
So 5.
Irin su ne 'yan mata suke musu a a a.
Shi kin ga Kabir ba ma, shi Safwan ba
ma a ganin shi balantana ya bada
balantana ya bada kyauta. Shi kuma kin ga bacin kyautatawa ta waya da zuwa misali zance da sauransu, kuma maybe yana ɗan ƙunso ɗan abu nan ɗin hasafi ya ce yawwa, kuma kin ga ita soyayya ba sai da yawwa, kuma ita kin san an ce ita bishiya sai da baruwa ko?
akwai son Eh, wannan gaskiya.
To kin ga kowace zuciya ma ai tana son mai kyautata mata, tunda koya kana dan bayarwa, ai ya kamata a ce ita wanda ake kyautatawan ita ma ta nuna.
Wannan gaskiya.
To kuma a hankali gashi an fara sai ta.
Tabɗija. To kai kana da shawarar da zaka bata ne?
Eh, ni gaskiya in dai shawara zan bata, to zan ce gaskiya ta zaɓi Kabir.
Me yasa? Ga waccan soyayyar da haka ce iyaye sun shiga tsakani, baka ganin zai ce ta yaudare shi?
To ai tun a waje an fara rashin bada kulawa, ina ga kuma an shiga.
Ka sani ko shi nasa salon kenan haka, sai an shiga daga ciki zai kula da
ita. To ai akwai cutarwa. Ko da a ce budurwarsa ce ba matarsa ba, ai akwai cutarwa. Tunda
Ko da a ce matarsa dai ba budurwarsa ba.
Misali tun a wajen.
Okay.
Kin ga ai bata zama matarsa ba. To tun a nan ya fara cutar da ita, tunda baya kulawa da ita, kuma bai bar ta ta nemi wanda zai kula da ita ba. Kuma gashi kin ga shi ga kishi. To kin ga tun a nan tafiyar fa ba za ta zo ɗaya ba.
Ba za ta zo ba kam.
To ni dai a shawara ta gaskiya ni a ganin na ta zaɓi Kabir.
Iyayenta kuma ta ce ta bijire musu?
Ba bijirewa ba ne.
Sai
ta gaya musu gashi gashi su zauna, ga abin da yake mata, ga abin da yake in zai gyara in zai gyara, to su makafi ne.
Idan kuma ya ƙaryata
Ai suna gani idan yana
Kar ka manta zamani ya zo fa da yawanci zancen a waya ake yi. Sai kaga kila a wata sau biyu ko kuma a sati sau ɗaya ne ake zuwa zance.
Ai ko yana zuwa a satin Ko yana zuwa a satin, ai za su ji an aika an ce wance ta zo in ji wani.
Yawanci zancen kullum ana waya. ana chatting. Waya kawai zai mata ya ce ke ina ƙofar gidan ku, fito.
Eh, amma kuma in za ta fita kin gani?
Idan kuma ɗan gida ne, ai shigowa kawai zai kila Idan ya shigo aka ɗan zazzauna aka yi hirar nan, shi a tunaninsa ai kawai zance ya zo, tunda har da yarinya a zaune kawai an yi zance.
An taɓa zance da uwa?
Eh, to ai ƴan uwansu ne fa kace fa.
Ƴan uwan nasu ba. Kin gani?
Akwai wani, to ai a wannan lokacin abin da nake son ka gane shine su zancen nasu a waya suke yi. Saboda haka idan ya shigo cikin gidansu da family ɗinta da komai, har da uwar tata da kake magana, ka gane? Zancen da za irin na zumunci ne na waye kaza kaza. To shi kawai a nufinsa ai tunda ita ma yarinyar da yake so.
Amma in dai har an san suna soyayya, ai ko uwar ta tashi ta ce bari in bawa guri 'ya'yan nan.
To ka sani ko tana ba su gurin?
To To kin ga dai in dai har tana ba su gurin, ai sun san tara yana zuwa ko baya zuwa.
'Ya'yan nan ɗin? A to dama ai sun sani mana.
To kin ga dan haka su idan ta je ta same su da maganar, to tabbas za su kawo mata mafita. In magana za a yi masa ya gyara, zai gyara in dai har da gaske yana son ta. In kuma baya son ta, to fa a lokacin shi ma zai ci gaba daga inda ya ɗora. Ita kuma in ta ga ba za ta iya ba, dole ta haƙura.
To, masu kallon mu, kuna jin wannan labari mai cike da sarƙaƙiya, Safwan ne da kuma Kabir, inda gaba ɗayansu suna son Hajji Hauwa, ita kuma Hajji Hauwa mace ce mai son kulawa matuƙa da gaske. Saboda haka shi Safwan ɗin da ta fara soyayya da shi yana matuƙar santa kuma yana ƙaunarta, sannan kuma yana matuƙar kishin budurwarsa, amma baya bawa Hajji Hauwa Kulawar da ya kamata a ce ita a ganinta yana bata wannan kulawar. Ana cikin wannan gaɓar sai Kabir ya sanyo kai. Shi kuma Kabiru da ya sanyo kai, kamar ma ya ji labarin cewa Safwan baya bawa Budurwarsa kulawa.
Safwan baya bada kulawa.
Da ya zo sai ya zo da kulawarsa.
Sai masa Wato in baka yi ba ni guri.
Yawwa.
Wannan haka yake.
Kira kullum ba ƙaƙƙautawa, ba adadi kenan. Sannan kyaututtukan nan yana wa budurwarsa. Siyo wancan, siyo wancan, kawo wannan. Kullum dai suna mana da juna. Ke, da wa kike waya ne? Kabir ne. Wai wa ya kira ki ne? Kabir. Me kike yi?
Kabir.
Kabir. Komai Kabir.
Kin ga komai nata ya zama Kabir.
Kuma ita abin da Hajja Hauwa take gaya mana shine daga Kabir ɗin har Safwan ɗin duka fa tana son su. Amma zuciyarta ta ƙi tsayar mata da guda ɗaya. Kuma kun san ita mace ba ta auren namiji sama da guda ɗaya. Don haka Hajja Hauwa take neman shawara a gare ku. Shin wa za ta zaɓa? Kabir ɗin za ta zaɓa Ta yadda Safwan ɗin, ko kuwa Safwan ɗin za ta zaɓa, wa la'alla idan suka yi aure Sai ya gyara.
Ko kuwa Safwan. Sai ya gyara. Amma fa ni a gani na, in dai har bai gyara a waje ba, to fa ko an yi auren nan fa ba zai gyara ba.
Ko?
To ta yaya?
Saboda halinku ne maza.
A'a, ki gane, ai ke kika ce maybe salansa ne a haka. Kin ga kuma in dai salansa ne a haka fa haka zai dora.
Akwai matsala.
Akwai matsala.
To, ai shikenan, ga dai labarin Hajji Hauwa mun karanta.
Hajji Hauwa. Wannan haka
Kuma da fatan 'yan uwa, kamar yadda aka saba, za ku ba ta shawarar da ta kamata. Ita kuma Hajji Hauwa tana maraba da dukkan shawarwarin da za ku bata. A ciki ne za ta duba ta ga wanne ne ya dace da ra'ayinta ko kuma wanne ne ya kwanta mata ko zakaran gwajin dafinta wanda za ta yi amfani da shi.
Wanne ne zakaran gwajin dafinta. Shin ba na ne wato Safwan ko kuma Kabir?
Amma ni dai a shawara ta gaskiya shine ta je ta sami iyayenta. Ta gaya musu cewan kunji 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 abin da yake faruwa tsakanina da Safwan, saboda haka ni gaskiya yanzu na fara jin kaman bana son sa kenan, tunda har ma na ba wani dama. Idan ma ba su san da wani ba a lokacin sai ta gaya musu.
Sani,
Tunda yan uwa ne, za a iya kira Safwan a zauna da shi. To kai ka ji abin da Hawi ta faɗa, ya abin yake? A nan ne za a zauna a warware, tunda duk abin na gida ne.
Gaskiya ne.
Idan har an ga cewa abin ba zai yiwu ba, sai kawai a rabu saboda kan zumuncin kuma ya zo ya lalace.
To sai yi wa tufka hanci.
Ka san irin waɗannan abubuwan zumunci yakan taɓarɓare ba kaɗan ba.
Wannan haka yake.
Kafin mu je ga saƙonnin da suka aiko akan wancan labari namu da ya gabata, bari mu shaƙata.
Safwan wai, har na Safwan Aliyu gyangyaɗi yake.
To, ga dai Aliyu nan yana fama. Kai na ga alama kana son wannan waƙar ta Adam Zanna.
Ai ni ne inda ni ne waƙan ma cewa zan ita ce bakan damiya ta.
Me yake faɗa cikin waƙar?
Eh to ya ɗan yi amfani da wasu kalamai ne. Tunda kin ga a ciki ya ce ko da zai mata ban kwana ba fa zai canza tunani ba. Ma'ana kin ga ko da zai mutu kenan a ce ya ƙara dawowa, ko kuma da zai mutu to fa da santa zai mutu.
Gaskiya maza mayaudara ne. Ta yaya zai ce mata wani wai ko da wai zai mata ban kwana, wai ba ta ba cikin zuciyarsa ba, ko me kace?
Tana zuciyarsa, ba zai ko da zai mata ban kwana ba zai canza tunani ba.
To bari mu ji me Adam Zanna yake faɗa, kawai su ce mun cika su da surutu ba su fahimci me yake faɗa a cikin waƙar ba. Amma ya kamata ka ɗan rasa.
Kin san mu muke ta asharaf. Ni babban mutum ne. Babban mutum ko kin ga ba shi ba rawa.
A taƙaice dai kai ɗin ka gimma.
Eh, a na girma.
Lallai. Tsaya a nan.
Soyayya kenan. Wato kin ji fa bawan Allah nan.
Wai shi ne ai abin da na ji.
Wai har gaya mata yake cewa zai zama aura.
Zai zama aura, sannan kuma zai ci ciyawa abincinsa.
Aura ba
Abincinsa fa.
Eh, kin ga dai Shi ya yadda ya zama, ya ce zai zama bawa.
zama ciyawa.
Ya ce zai zama aura. Kin ga aura dai mun san waye aura.
Kuma aura
Wanda bai san auren ba fa, faɗa musu waye aura.
To Aura dai, in aka ce aura, irin jaki za a ce, kuma irin wanda dai baya gajiya.
Haka ne.
Kuma gawurtacce. Kamar a raƙumi ne a ce amala ko? To irin haka. Kuma Eh, kuma har ya ce zai ci abincinsa.
Zai zama.
Kin ga shi ya yarda ya zama gabaki ɗaya komai nasa nata.
Tab. Allah ya sa da gaske yake.
Wato duk sharar da ta kwaso kawai ta zubga masa.
A to ai shi ne kam abin da na gani ɗin.
To.
Sun kamu da bugu da jifa, sun jefa da ruwa, sun daure ni kamar itace kar in cikin ruwan daka, sannan ban iya iyo ba, na kwato a cikin sarka.
Tab. Abdulbasit, ni fa inda a ce rubuta waƙa zan dinga yi ko rera waƙa ko?
Eh.
Ni fa gaskiya da gaskiya zan faɗa. Yau ba zan dinga yin irin waɗannan kalaman na yaudara ba.
Ai, ko ke ce zaki sai A san zaki ma wa ya sani.
Au, dole dai sai na yi yaudara?
Ha, ai in dai za ka yi waƙar soyayya, to fa dole ne sai ka ɗan zubo ta.
Ƙarya ko?
Ai sai mutum ya ɗan yi shegiyar.
A'a, ha, subhanallah. To masu kallon mu, kamar yadda muka ce za mu karanto wasu daga cikin saƙonnin da kuka aiko mana dangane da labarinmu da ya gabata, wanda wadda ta ce a cikin samarin nan ita dai bata san wanda take so a ciki ba, yaya za a yi. Da Safwan, oh, da Abdul da Suraj da kuma Shu'aib.
Shu'aib.
To kamar dai yadda kuka aiko mana da saƙonnin da kuka bata shawara, ga wani saƙo da ya fito daga Aunty Baby inda take cewa, "Assalamu alaikum, ya kwana biyu, to muna muku fatan alkhairi. Gaskiya shawara ta shine ta zaɓi na farko. Godiya ga kakata tsohuwa Zainabu Abu da Abdulbasi da Mujtaba." Allah sarki Abdulkarim, to muna maka fatan alkhairi. Dama Zainabu na da surutu, muna jiran shaƙuwar soyayya, don Allah a sa mana da wuri saboda ba ɓata lokaci. To, haka dai ta ce, in ji Aunty Baby.
To. To, insha Allah.
Kuma ga shawarar da ta bawa.
ba za mu ɓata lokacin ba.
Eh, ba za mu ɓata lokacin ba ko?
Khadija kenan.
Ok, sunanta kenan Khadija dama Aunty Baby?
Sunanta Khadija.
Kai har ka haddace sunanta kenan.
Eh, a'a. Ita wadda suka bawa shawarar? Ai sunanta Khadija.
Ok, sunanta Ka tuno kenan.
Eh, na tuno.
To ga shawarar da Mr. B ya bayar, yake cewa, "Assalamu alaikum. Ina miƙa gaisuwa ta ga dukkan 'yan White Blood Multimedia, musamman Anti Zainab da ɗan mutanen Sallari. Allah ya taimaka ya dafa muku, amin. Ina nan Anti Zainab, na gode, garin ne ya ɗan yi zafi. Kin san mu a nan har yanzu muna fama da corona, shi yasa a taya mu da addu'a. Shawarar da zan bayar shine ta gwada su ta wata hanya, sai ta ga wane ne ya fi santa ko kuma ya fi damuwa da ita. Ko kamar yadda kuka ce, ta ce su zo gida su gaisa da iyayenta. Duk wanda ba da gaske yake ba za ta ga ya janye jiki. Sannan ta ƙara da addu'a Allah ya yi mata zaɓi na gari, ma'assalam." To Mr. B, ka san dama mun ce kwana biyu yana ina kuwa?
Mun yi cigiyarsa ba.
Mun yi cigiyarsa, to ya ce wai
Kin ji shi da ya dawo. Duk da dai ya ce corona ce ta abin
So ai ya ce can ba a samu sauƙin corona ba, ba kamar mu nan Najeriya ba ko?
Gaskiya.
To ga wata shawarar ma take cewa abu mai sauƙi kawai ya rubuta mata wasiƙa mana, ai su ma kurame sun iya karatun Hausa, ni ma yayata kurma ce kuma har yanzu tana yin WhatsApp. Ok, wannan misalin da ka bayar na kurma da kuma waƙar da muka sa ɗin nan.
To, kin gane, waƙar MJD kenan. To zan ba MJD shawara.
Yes, of course.
Ya rubuta mata wasiƙa.
Shi kenan kuwa. To ga wani saƙon kuma yake cewa, "Salam, da fatan kuna lafiya tare da ƙoƙari, Allah ya taimaka mana baki ɗayanmu. Gaskiya Khadija shawara ta shine ta yi istikhara, sannan kuma ta kirawo su su tattauna. A nan ne za ta gano mai santa na gaskiya. Allah ya sa mu dace. Allah ya zaɓa miki mafi alkhairinsa a cikinsu. Anti Zee, na gode, ina ta miki magana ban ji ki ba. Ko kina tsoro ne? To Allah ya taimaka mana baki ɗayanmu. Ina gaida abokan aikinki tare da kowa da kowa. Allah ya sa wa rayuwar mu albarka baki ɗayanmu. Allah ya albarkaci wannan tasha mai albarka."
Amin.
In ji Umma Atiku.
To mun gode
Umma Atiku, Zamfara State, Gusau, Saudiya, ka san haka take rubuta abin nan ɗin nata.
Eh, haka take rubutawa.
Ba na jin tsoro, Umma Atiku.
Ki gaya mata ta waƙar Nazifin nan, ba ki san tsoro ba.
A ban san tsoro ba.
Baki san wannan ba. Yawwa.
To kin ji, ni ban san tsoro ba. Kar ki damu, za mu jami a can inda muka saba jamewa, kin ji? To ga wani saƙo yake cewa, "Masha Allah, gaskiya kuna burge ni. Allah ya saka muku da alkhairi, daga Maman Jafar." To Maman Jafar, baki ba wa Khadija shawara ba, amma dai mun gode da fatan alkhairi.
Wannan ce, "Assalamu alaikum yar uwa, shawara ta ya kamata ki zaɓi Suraj, amma ki duba ki ga wanne ne zuciyarki tafi yarda da shi kuma take so. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Antizi da Abdulbasit, ku huta lafiya." Sako daga Sa'iha Abubakar Susu.
Mutanen Abdulkarim.
Kai dole sai ka yi sharhi ne? Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Anti Zainab, na ji daɗin yadda kika fara fitowa a kamara muna ganin ki. Shawara ta ita ce ta yi istikhara yadda addini ya koyar." Sako daga Mariya Ahmadu. To Mariya, mu ma mun ji daɗi da kike ta ganin mu kike jin daɗi.
Abin da take so ta ce ta zaɓi saurayinta na farko miji mai haƙuri. Kin san ta ce yana da haƙuri, shi bai taɓa nuna gazawarsa a wajen soyayyar ta ba.
gaskiya ne. To ga dai shawarar Maryam nan kamar yadda ta faɗa. To ga wani saƙon yake cewa, "Ni dai tawa shawarar ita ce kawai ki binciki halayen kowa daga cikinsu." Saƙo daga Jibo Abdullahi. To Malam Jibo, muna godiya ƙwarai da gaske. Sai wannan yake cewa, "Ni ma dai gaskiyar lamari ta bar wa Allah zaɓi, domin kuwa mutum sai Allah." Saƙo daga Murtala Muhammad. Mutum sai Allah. Ga saƙonnin nan, yawanci saƙonnin fatan alkhairi ne. To ga Alhaji Haruna ‘'Yan Bala ne ko Mambila? Har yanzu na kasa faɗan.
‘Yan Bala.
‘Yan Bala? To Alhaji Haruna ‘Yan Bala ya ce, "Assalamu alaikum. Ina muku fatan alkhairi. Gaskiya ta dage da addu'a, sannan kuma ta kira kowannensu ɗaya bayan ɗaya, ta haka ne za ta gane wanne ne ya fi wani a cikinsu. Na gode ƙwarai da gaske, ina muku fatan alkhairi, musamman ma ke ko kai." Ka san da Turanci ya aiko saƙon. Fassara shi muka yi ko?
Eh.
To shine ya ce gaisuwa a gare ku baki ɗaya, especially you.
You.
To you ɗin fa.
You.
Ka san ita you, you.
You dai.
A you kai. Saboda haka Alhaji Haruna, ga saƙonka nan mun karanta, kuma da fatan Khadija ta ji waɗannan shawarwari da 'yan uwa suka aiko mata, kuma za ta yi amfani da waɗannan shawarwari.
Wannan haka.
Yau dai shirin namu ya canja salo kamar yadda dai muka saba a shirye-shiryenmu na gaba. Kamar dai yadda muka saba a shirye-shiryenmu da suka gabata, mukan fara karanto saƙonnin da ku kuka aiko, ko in ce shawarwari, sannan daga bisani labarin ya biyo baya.
Wannan haka yake. kuma sai labarin To sai ta canza.
To a wannan lokacin sai ta canja. Muka fara karanto muku labarinmu na wannan lokaci, bayan mun kammala mun je mun shakata mun dawo, sai kuma muka kawo shawarwarin da kuka bawa Khadija dangane da abin da yake damunta daga samarinta. Abdulbasit, abin da na lura da shi shine ko yawanci saƙonnin da ake aiko mana, saurayi ne ya ce budurwarsa kaza kaza ko 'yan mata kaza, budurwa ta ce samarinta ko kaza kaza.
Gaskiya. Na jin wanda muka wanda muka samu mana wanda yake shi mijin aure, wanda yake cewa uwarsa ce take chatting da wani, take cewa har ta kai ga ya kama ta da ta ce a wayar wai ta samu number.
Duka dai a irin waɗannan abubuwan. An yi haka tabbas, ina ban manta ma kai da Abdulkarim kuka yi wannan ko.
Wannan haka yake.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan kun ji daɗin wannan shiri na Labari Na a yadda ya zo muku. A madadin Abdulkarim Ibrahim Sallari da kuma Mujtaba Abdulrahman, sai kuma Aliyu Kamilu Yusuf, sunana Zainab Mai Agogo, a madadin Muke muku fatan alkhairi da fatan za ku biyo mu a shiri na gaba mai taken
Abdulbasit Abdulmumin. Labari Na. Amma ba nawa ba, nasu.
To, nasu.